A halin yanzu, yin jinkiri ko saba lokaci da aka tsara gudanar da wani abu ake kira da African Time wata ɗabi'a ce da ta shahara tsakanin al'umma wadda take nuna saba alkawari kan yadda aka tsara a yi wani abu. Wannan ɗabi'a ta zama ruwan dare tsakanin mutane, musamman a lokutan aikin, wato musamman a lokutan bikin aure ko taron ƙarawa juna sani ko tarukan gwamnati da taron makaranta da dai sauran manyan taruka. Abokiyar aiki Usaina Ismail Rano ta haɗa mana rahoto dangane da wannan batu.
Irin wannan ɗabi'an na faruwa ne a sanadin rashin shirye-shirye yadda ya kamata ko rashin kimanta lokacin zirga-zirga, wanda ke nuni da tamkar rashin mahimmanta taro, wanda hakan ke sa wasu saɓawa ko jinkiri. Hakan ta sa muka zanta da wasu bayin Allah kan wannan batu.
Idan an gayyace ni taro, ina ba wa taron muhimmanci domin ina zuwa kafin lokacin. Misali, an gayyace ni taro na ɗaurin aure ƙarfe 11, to duk yadda za a yi, in sha Allahu ina kyautata zaton irin ƙarfe 10:40 ina gurin.
Gaskiya ina ɗan ƙarawa sakamakon hanya ko go-slow ko kuma yanayin abun hawa.
Gaskiya abin da yasa bana zuwa taron an gayyace ni da wuri, saboda su masu taron ba sa zuwa da wuri. Sai dai a barka daga kai sai mai DJ. Shi yasa ni ma nake shantakewa bana zuwa da wuri.
Ko yaya matsayin wannan ɗabi'ar take a addinin Musulunci? Malam Abdullahi Sani Ahmad, limamin masallacin Juma'a na Sahabatu Ar-Rasul, ya yi mana ƙarin haske.
Lokaci wani abu ne wanda yake da matuƙar muhimmanci, wanda saboda tsadarsa ne ma ya zamo yana daga cikin abubuwan da mutum ba zai iya siyan su ba. Duk lokacin da aka ce wani lokaci ya wuce ko wani zamani ya wuce, to ba zai taɓa yiwuwa wannan zamanin ya dawo ba. Ba zai taɓa yiwuwa a ce wannan lokacin ya dawo ba. Misali, a ce shekarar da ta wuce in mutum bai yi abin da ya dace a cikinta ba, ko da kuɗi ba zai iya siyo ta ya dawo da ita ya aikata ayyukan da bai aikata a ciki ba. Haka idan jiya ta wuce, haka idan ɗazu ta wuce, ba yanda za a ce mutum ya dawo da ita. Shi ya sa ma shi lokaci a cikin addinin Musulunci, musamman ma a wajen ma'abota ilimi, ya zamo yana da tsada ƙwarai da gaske, yana da daraja babba, saboda sun san cewa duk abin da ya wuce daga ciki ba zai iya dawowa ba. Kuma duk wanda ya sakaci bai aikata abin da ya dace a cikin wani lokaci ba, to ko shakka babu ya yi sakaci a cikin rayuwarsa.
A ƙarshe malamin ya bayyana cewa yin African Time al'ada ce da ta yi wa al'umma illa sosai, wanda ba ɗabi'ar Musulunci ba ce, inda ya ce akwai buƙatar barin wannan matsalar, kuma ya kamata mutane su mayar da hankali wajen mutunta lokaci. Usaina Ismail Rana a labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.